Ya fita.
Ya fita ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. طب يومنا 11 ko? 11 ga watan 11, 2024, daidai da yau nawa ga wata kuma namu? Yau 10 ko 9? Sai dai 9 ko 9 ga watan 10 ne ga watan 5, 1446 ko?
10 ne.
To, za mu tashi wa sunanul ihrami. Sunanul ihrami ko? Wanda zai je aikin haji. In kai ba ko da yake yanzu amfanin gona abu zai kai ka haji ba. Miliyan 10 wake ko riɗi ai ba zai baka wannan miliyan 10 da za ka je ka sauke farali ba. Yanzu mutum ka ba miliyan 10 ya riƙe kasa zai yi. Sai dai tiket ɗin ka bai. Wa sunanul ihrami. To ba yanzu ba kisan kai ba ne? Idan ka kashe mutum miliyan 100 kusan shida, miliyan 500 da wani abu kaɗan ne ya rage ya zama miliyan 600 a rai ɗaya. Yanzu mutum ya zo ya kashe rai aka ce za a biya diya, yanzu da me za a biya? Da gonakinsa, da gonakin 'yan uwan babansa, da na babansa, da na 'yan uwansa, da na kakansa ma. Duba su biya ba.
Ai malam, gari guda za a sayar. Wannan abu ya wuce ƙarfin.
Miliyan 600. To kaga inda ana biyan diya ba wanda zai yi kisan kai.
Gaskiya.
Amma yanzu kana da miliyan ɗin kamar ya ka je ka kashe mutum. Saboda kana ganin za ka iya ƙwato kanka da wannan ɗan kuɗin da za a biya. Wa sunanul ihrami arba'a, sunonin haramar aikin haji guda huɗu ne. Wanda zai aikin haji ya tara kuɗi. Kaga da 'yan kasuwa irin namu nan za su iya zuwa aikin haji. Makiyaya Fulani sai ga mutum ya sai da saniyarsa ɗaya biyu ya tafi aikin haji. Amma yanzu ya ka sai da wajen 10.
Tabbas. Kuma ma ya gyara.
Sai wanda suka fice miliyan 1. Kaga makan yanzu za ta yi wahala. Al-guslu muttasilan bihi, wanka da farko in zaka je aikin haji, in zaka fara aikin haji, za ka yi wanka wanda daga wankan sai harama. Wanka, kun fahimta ko?
Na'am.
Sunnonin haram aikin haji, ihrami, shine da farko ka je ka miƙati inda za ka ɗaura niyyar aikin haji, ka tafi kana labbaik Allahumma labbaik, to za ka fara yin wanka. Ɗaya kenan ko?
Na'am.
Kuma wa tajarrudi, tajarrudu min al-maqibi, za ka cire tufafinka, duk abin da yake ɗinkakke ne ba kai bai, ɗinkakke riga ko wando ko riga ko safa ko hula, duk abin da aka ɗinka aka sa allura aka ɗinke shi, ba za ka yi amfani da shi. Shine wa tajarrudu min al makhit. Za ka yi mana, za ka raba kanka da dukkanin abin da yake ɗinkakke ne, to za ka raba kanka da shi. Fi rida'in wa izarin, kawai iya mayafi za ka yafa ka ɗaura zani. Wani alaini kuma takalmi ba za ka sa sau ciki ba, sai shure wanda ba sau ciki ba, shure wanda ba sau ciki ba, irin silifa ko faɗi ko? To wannan abu da za ka fara yake nan, ka shiga kai wanka, ka cire rigarka, ka cire wandonka, ka cire hularka, sannan ka sa zani, sannan ka yafa mayafi. Ko kai shugaban ƙasar ina ne, ko kai sarkin ina ne, duk tarin rawaninka, duk tarin rawaninka ba za ka sa hula ba. Haka za a ganka kanka ba komai, kafaɗarka a waje, kuma ga ka da zani. Kaga da yanzu idan mutum ya ɗaura zani daga nan kafin ya je bakin titi, ai ya ebi yan kallo. Tunda ba al'adar waje. Yasa a can ma makan in mutum ya yi irin wawan zaman nan, saboda kai ka ɗauka wando ne a jikin, baka san zani, ka manta zani ne, tunda shekara ka wajen 40 ko 50 kana sa wando.
Gaskiya.
Kuma rana tsaka za a ce ka ɗaura zani.
Rana tsaka. Dole a samu damuwa.
Kaga dole ka baje. To za ka sa riga, ai ba za ka sa riga ba, sai dai ka sa ɗaura zani, sannan ka yafa mayafi. Wa salatu raka'ataini min ghairil farida, sannan ka yi nafila raka'a biyu. Kaga ka shiga ban ɗaki ka yi wankan aikin haji, wankan shiga aikin haji ɗaya kenan. Ka cire tufafinka, ka sa zani, ka yafa mayafi, baka sa turare ba, kaga biyu kenan ko? Sannan ka zo ka masallaci kuma ka yi sallah raka'a biyu, ba uku ba kenan? To kana fitowa waje kuma in ka hau mota, wa talbiyatu, sai ka fara labbaik Allahumma labbaik. To daga nan za ka fara kuma har Maka, kuna mota kuna labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tun daga miƙatinku wajen kilomita, daga inda za ka ɗaura haramar zuwa Makka ya fi nan da Kano. Tun daga can kuma, tun da wajen kilomita 180 ne, ya kusa nan da Zaria ko?
Zai iya. Gaskiya zai.
To daga Zaria za ka ɗauko, ko a ce daga Katsina, daga Katsina za ka yi wanka, ka sa zani, ka sa mayafi, sannan ka yi sallah raka'a biyu, sannan ku hawa mota za ku tafi Aujara. Misali a ce nan ne. Tun daga can za ku fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tun daga nan za ku yi ta yi sai kun zo har Maka. Kana ganin ɗakin Ka'aba, kuna haɗa ido da kuma ka daina, sai ka shiga ɗaki kuma ka yi ɗawafi. Shi aikin hajji fa, idan yanzu ka ɗauko daga, kuka taho daga Katsina misali, kuna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kuna zuwa Makka, sai ka shiga masallaci, sai ka daina, sai ka shiga, sai ka sa ɗakin Allah a hagun ɗinka, a hagun za ka sa shi.
Sannan ka fitar da kafaɗarka waje. Ai kuna ganin alhazai suna fitar da kafaɗarsu. To sai kai ɗawafi, sai ka zagaye ɗakin Allah sau bakwai. In ka zagaye ɗakin Allah sau bakwai, kuma sai ka zo maƙama Ibrahima, sai kuma kai nafila raka'a biyu. In kai nafila raka'a biyu, dama in ka zo ɗakin Allah ɗin za ka yi ɗawafi, za ka dafa wannan inda ake shan nonon nan da ake cewa, za ka je ka sha, ma'ana ka sumbace shi. Inda cunkoso kuma sai ka taɓa shi. Ta nan za ka fara ɗawafin. In kuma da cunkoson, in ka nuna shi, to daga nan kana nuna shi kuma sai ka fara zagayawa. Sai ka yi sau bakwai kuma sai ka yi nafila raka'a biyu. Sai ka mayar ka rufe kafaɗar ka, sai ka yi nafila raka'a biyu. Kuma sai ka fita, sai ka yi Safa da Marwa. In ka hau kan Safa, sai ka gangaro ka je Marwa. In ka hau kan Marwa, sai ka gangaro ka je Safa. Sai ka yi sau bakwai. Ka hau Safa sau huɗu, Marwa sau uku. Ka yi bakwai kenan ko? To in tamattu'i za ka yi, sai ka cire kayanka ka sa na gida. Ka gama umara kenan. Da ita ce wannan, ita ce umara. In kai ɗawafi, kai Safa da Marwa, shi kenan ka gama umara. Umara shi ne ka je kai ɗawafi a ɗakin Allah, kai Safa da Marwa, shi kenan ka gama umara. Sannan kuma ranar 8 ga wata shine ranar tarwiya. Shine za a tafi Mina. In aka je Mina, sai a zauna, sai a kwana. In aka kwana a Mina, wahe gari kuma sai a tafi Arfa. In aka je Arfa, in aka yi sallah, sai a tsaya a yi ta addu'a, a yi ta addu'a. In aka tsaya aka yi ta addu'a, rana tana faɗuwa sai a ce to a fito daga Arfa, sai a je Muzdalifa. In aka je Muzdalifa kuma a nan ma za a kwana. Wahe gari kuma da safe sai a koma Mina, sai a yi jifa. In kai jifa, ka yanka naman dabbarka, ka aske gashin kai, ka yanke farce, sai ka je Makka, sai ka yi ɗawafi, shikenan ka gama aikin haji. Amma duk wannan ayin da aka gaya ma fa guri ne fa, sai in ba ka yawan motsa jiki ba ka iya ba. Saboda tafiya ce ja, aiki ne na hawa da gangara. To shine mutum zai ce labbaika, ka ce amsawa. Allah ya kira ka, ka amsa ko? Kaga yanzu ai mun amsa ne? Mun amsa, kuɗi ne babu. Kowa da ya amsa cikin
Mun amsa malam.
Ba kuɗi. Labbaik Allahumma labbaik. In ka ce labbaika, na ce ya Ubangiji amsawarka, ma'ana mun amsa kira. Mun amsa kiranka. Mun zo mu. Da haka kai in ka je Makka ba baƙon kowa ba ne. Baƙon Allah ne. Da haka Ubangiji shi ne zai karɓi baƙuncinka. Da haka in ka je Makka ma ba masauki za ka tafi ba. Duk wanda ya tafi aikin haji, in ya shiga Makka ba masauki zai ba. A'a, ina ne ka taɓa ganin mutum ya samu, ya kama, ka yi baƙo ya zo ya kama guri a gidanka ba ku gaisa ba?
Gaskiya ba zai yiwu ba.
To sai ka je ɗakin Allah, to shi kenan ka je mai masaukin baƙin kenan. Komin dare, komin rana, idan ka shiga Makka ba inda za ka wuce sai ɗakin Allah. To kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kaga daga ta muna faɗinta a Najeriya ko? Allah ya sa mu faɗe ta a can Makka. Wala yaqta'u talbiya hatta yadkhulu Makka. Ba za ka daina labbaik Allahumma labbaik ba sai ka shiga Makka. Sai ka shiga Makka sannan za ka daina labbaik Allahumma labbaik. Fa idza tafa, idan yayi ɗawafi, wasa'a, yayi Safa da Marwa. To shi aikin hajji dama kala uku ne, ko dai ifradi kamar yadda za mu ji a gaba, ko tamattu'i, ko ƙirani, ko kai aikin haji shi kaɗai, daga baya kai umra, Kamar yadda na Aisha, ko kai aikin haji ko kai umara, sannan daga baya ka zo kai aikin haji, ko kuma ka haɗa umara da aikin hajin baki ɗaya, duk ka yi su a lokaci guda, shine kirani. Awa da ha. To idan ka daina labbaik Allahumma labbaik har ka je kai sallah, da kai sallah, ai kai dawafi, kai sallah, ka je kai Safa da Marwa, ka gama, to ba za ka ci gaba da labbaikan ba. Awa da hali rawahil musallar Arfa. Idan za ka dawo da labbaik Allahumma labbaik, ka ci gaba da yi idan aka kama hanya ranar 9 ga wata za a je filin Arfa, to ya komo a ci gaba da wannan labbaik Allahumma labbaik. Kun gane ko?
Na'am.
Kaga da an yanke ta. To amma yanzu kuma ranar 8 ga wata dama ake fara aikin haji, a ƙare ranar 13 ga wata. Gaba ɗaya aikin hajin kwana 8 ga wata, 9, 10, 11, 12, 13, kaga kwana 6 kenan. Shikenan an gama. In ba kai ba kuma sai dai shekara mai zuwa. Shi ba a tafiya yanzu a je a ce ka yi ƙara'i, sai dai ka tafi yawo ko umara. Wa aujuhul ihrami arba'a, ya ce fuskokin ihrami guda huɗu ne. Wa afdaluha, malam mai Izziya ya ce wanda ya fi shi, su kuma wasu suna ganin wanda ya fi shine kirani, ko kuma wanda ya fi shine tamattu'i, tunda shi Allah ya ambata a cikin Alqur'ani: wa man tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Wa huwa, shi ifradi shine an ya harima bil hajji, mutum ya ɗaura niyyar aikin haji, ka ce labbaika hajji, to ka ɗaura niyyar aikin haji kenan shi kaɗai. Summa idza faraga min af'alil hajji, sannan in ka kammala aikin haji tsaf, yusannu lahu an yahrima bi umra, to ya sunna ne a gare shi ya ɗaura niyyar umra kuma. Kaga duk wannan karatu ne wanda duk a cikin hikahikan musulunci shine bai cika samuwa ba. Yanzu a nan akwai wanda ya cika Hikahikan musulunci?
Babu ko ɗaya.
Sai dai da niyya.
Sai dai niyya ko?
Niyya.
Amma ai huɗu ne ba, ɗaya ne ba a yi ban jin ana.
Ɗaya ne.
Ɗaya ne ba.
Akwai wanda bai fidda zakka ba a nan?
Ni da ban zuwa.
Zakka, sallah, sallah, zakka, azumi, tauhidi shine na huɗu.
Ita ma zakar ba mutar ba.
Ba kowa ba.
Ita ma zakar ba mutar ba.
Ba je wannan gargarar ba.
Saboda matakin zakar kan ta je a
Kan ta je kan to amma yanzu kaga in sallah ce ai duk bayanin da aka yi kowa ya sani. In azumi ne ma duk bayanin da aka yi kowa ya sani. In zakka ce ma duk abin da aka auna kowa ya sani. Amma yanzu aikin hajji duk abin da nake faɗa fa kowa ganin sa yake yi, sai dai ka saka a zuciya, amma ba ka sani ba ko? Sai dai ka dinga kallowa kuma abin da kake ta gani ko a waya ko a fim ko a talabijin ko za ga masallacin harami, ga inda ake Safa da Marwa, ga inda ake, ga filin Arfa, ga filin Muzdalifa, ga filin Mina, duk sai dai ka gani amma baka taɓa zuwa ba. To amma sai ka karanta ka fahimta, kuma wanda ya je ma ba zai gaya maka ba, sai dai gaya ma ya taɓa, ya taka gurin.
Ya taka gurin.
To amma ai ba wani aiki da ake ganin wuyar samun sa kamar wannan.
Aikin hajji ba.
Yanzu haka anan kowa akasarin mu mun yanke tsammani.
Gaskiya kan ma.
Eh.
To haka ne.
Ai kar ka wani mutum a garinmu ya kai shekara 50 da wani abu, ya kai shekara 50 da ko biyar ko 60. To lokacin da ya faɗa abin ma dai bai kai 60 ɗin ba, amma ake ce masa, ya ce shi ba zai kuɗi ba. Ya ce, aka ce, a me ka daina fidda rai? Ya ce a shi ba zai kuɗi ba. Kaga ya yanke tsammani.
Ƙwarai ya yanke tsammani.
Ce bai zai kuɗi ba. Ya ce yaushe zai kuɗi bayan tun da ɗaya bai ba?
To ka ji ba. Ya manta da Allah.
To ka gani, kaga ya yanke tsammani kenan.
Ya yanke tsammani.
Ba zai ba. To waye zai yanke tsammani yanzu ba dare ɗaya ba ya kaga Allah ya taimake ka ba?
Allah taimako ba. Gaskiya ne.
Yanzu dare ɗaya ka ji an ce ka zama kaza, ka yi kuɗi. Ba irin wannan siyasar ba, dare ɗaya ne aka ba sai a baka shama?
Gaskiya.
Eh?
Gaskiya.
Yanzu aka ce yanzu a faɗa a rediyo a ce an ba su kantoma misali. Ina daga nan kan naje gida sai da jin tare da
Da kare.
Da zabi iri iri da buhun Iya.
A gidan ba? Wai mala Za a kawo.
Har an fara kawo cin hanci. Ba haka bane ba? Amma da waye zai ba? Amma ana dan baka kujerar ne ga mutane sun girgita ka.
Kawo ma cin hanci ba.
Suna to kuma kana karɓa fa, to in baki ya ci fa, dole ido ya ji kunya. Dole kai ma ka ɗan raga musu ko? Shi sa ai har kuma harkokin gwamnati ne ba zai tafi daidai ba. In dai ka karɓi cin hanci, in dai ka karɓi kayan mutum, to ai ido ya dole ya ji kunya tunda ka ci. Dole ido ya ji kunya. Wa ihramur rajul fi wajhihi wa ra'sihi, shi ihramin namiji shine kar ya rufe fuskarsa, kar ya rufe kansa. Ba za ka rufe fuskarka ba, kuma ba za ka rufe kanka ba. Haka ba za ka sa hirami ba, ba za ka sa hula ba, ba za kuma ka rufe fuskarka ba. To shine ihramin namiji kenan. Fa ya harimu alaihi satrahuma, ya haramta mutum ya sitirce fuskarsa da kansa. Bima yu'addu satira, duk abin da ake ganin sutura ne, to bai kamata ka suturce fuskarka da shi ko kanka ba. Kal imama, kamar rawani, wal khirqa ko kyalle, ko wannan sumbatar da ake sa din, ita ma ba ka sa ba. Wa kullu ma yantafa'u bihi min al-harri wal bardi, duk abin da ake amfani da shi na a kare zafin rana ko sanyi, ba za ka sa hular sanyi ba ko mun sanyi, ba za ka sa hular sanyi ba ko mun zafi, ba za ka sa wani abu ka kare kanka daga rana ba. Sai dai in irin wannan lema ce ko? Wa kullu ma yuntafa'u bihi min al-harri wal bard, wa yahrumu alayhi labsul khatam, an hana shi ya sa zobe, shi ba zai sa zobe ba. Wa ihramul mar'a, ita kuma ce, fi wajhiha wa kaffaiha faqat. Ka ji fa ita mace fa, saboda tsabar addinin musulunci ya san da mace, ita mace ba za ta, ba wai irin ita ma mayafin za ta sa ba. In mace aka ce ta sa iya zani, higar da maza suke, a ce mace ita za ta yi ai aikin hajjin sai ya zama abin da ya zama, tunda sun fidda tsiraicin su ko. To ita mace za ta sa riga ɗinkakken abu za ta iya sawa, ta sa hijabi, ta sa riga, ta sa wando, duk abin da ta ga dama za ta sa. Kawai abin da za ta nisanta shine rinannen abu, kuma ba za ta sa atamfa ba, amma za ta sa a ɗinka mata yadi ta yi hijabi dogo, ko a yi mata riga doguwa ta sa hijabi. Duk mace za ta yi. Kawai abin da ba ta yi ba shine ba za ta rufe fuskarta ba, ba za kuma ta rufe hannayenta ba. Walaha an tasdula ala wajhiha sauban li ajli satri, amma za ta iya, in ta ga mutane haka, za ta iya saka, kamar a ce ta sa mayafinta haka, ta ɗaure kanta da shi. In ta ga maza za ta iya sako hikar, za ta iya sako hijabin nata, ko ta ɗaga shi ta rufe idanta ko ta rufe fuskarta. Wala tagrizu bi ibratin, tagrizuhu bi ibratin wa nahwiha, amma ba za ta ɗinke da allura, ta rufe fuskarta, ta ɗinke da allura ba, ba zai yiwu ba, ba ta haka ba. Amma dan dai ta jawo ta rufe, in ta wuce gurin maza ta mayar ta, kamar yadda Aisha take ta ce sukan yi haka, in sun shigo gurin maza sai su jawo su rufe, in sun wuce kuma su ɗage.
Wa ya harmu alal muhrimu masu tsibi, kuma an hana mai aikin hajji ya sa turare. Kaji ba za ka sa turare ba, ba za ka yi aski ba, ba za ka kashe kadangare ba, ko duk abin da ka kashe sai an yi kuɗi ka biya, ko tattabara ka kashe sai ka biya. Abin da ba za ka biya ba shine in ka doke bera. Shi bera ko a maka ya halatta a doke.
Ma ya halatta kenan mana.
Ko a can ma ya halatta a doke.
Bera dole masu magani sau ɗaya.
Bera duk inda ka gani ka kai. Ai bera bera ne. Ai babu halittar da mai ɓurintin bera ko akwai?
Babu ba. Babu. Jinsi ya ce babu.
Inda ya ce babu. Saboda shi ya san ta'adi yake yi. Na haka duk motsin da kai yana la'akari.
Yala.
Duk motsin da yake kana motsawa za ka ji ya yi shiru.
Ni na gaba ya bacci wannan.
Ba zai ce kwan ba.
Shi bai ga an kare yake.
Yanzu akwai wani banɗaki na da yake banɗaki da yake akwai silin. Gashi ina jin ɓeran ta yana gudu a cikin silin Eh, amma kuma gashi ya ɓula, amma kuma ya kasa sakowa.
Yana gudu a kai.
Saboda ya auna ya gani idan ya sako ba zai iya tahi ba tunda an yi filasta.
Idan ya sako ɗin Eh, dole.
Kaga ya auna ya gani in ya sako
Ya sako matsala za su samu.
ba zai iya komawa ba.
Gaskiya. Duk wanda ya sako
Kuma shi ya kula da kansa silin din ya gaigaye gaigaye shi. Ya kula, amma kuma ban taba jin ya faɗo ba.
Ai, ba zai faɗo ba.
Saboda ya san in dai ya faɗo to ya gama yawo.
Matsala ta samu.
Tunda in aka ratsa ya ɗakin ba inda ba rami ba kuma inda zai hau ya tafi.
Kwana ya zo.
To ni da yake a lokacin muna ƙananan yara, ni ban yi wannan irin hayaniyar da ɓurintu da ƙiriniyar nan ba. Ni ban san gafiya an haske ta da fitila ba ta gudu ba. Amma ta gafiya yadda ta taho daga ina ta taho kawai sai a gidana na da wanda na taso a can, sai kawai rami ya bayyana a cikin ɗakin iyalina. Kawai he ga 'ya'ya suna, ya ke jin 'ya'ya suna kuka.
Suna kuka a ƙasa.
'Ya'yanta ne. Sai na sa aka rufe ramin. Ai sai kuma ta ƙara ragaɗawa sai ta fito. Ina zaune a ɗakina, ina zaune kawai na ji abu ya higo. Da na ji abu ya higo kawai na tashi sai na haska, sai na haske ta. Ni ko na dinga ɗikata sai da ta mutu. Saboda ni azama nake wai kar ta gudu. Kuma ƙato ne ba. Na jefar da ita a waje. Ya wani yake cewa ai da kama ta za ka yi, ita ba ta je ko ina ba. A'a, wai in tana hasken, in ka haske ta, wai ba ta je ko ina ba.
Ai malam, ko ni yanzu ban doka ta ba za ka mata.
Allah ko?
A ina malam. Ai ta kama ka.
Ita fika ce da ita ko?
Ita ba jini a wajen.
Wanda suke dabara an san haske ta majera suke ta suke daga ta haka.
Yanzu ka riƙa ta haka kanta ƙasa da ya dama dama sai ba ta taɓa kusa haka ba.
To ni mai zan da ita ba ƙwaran doke ta ba?
To malam, hakan ne da kai mata ya kusa.
Ya fi sauƙi. Ne daga baya aka ce min wai in ka haske ta ba inda za ta.
Malam, an ka haske ta ba wani za ka yi kira ya kama ta ba, sai dai da baki za ka yi wannan da ka katta. Da barna take ma.
Ita daga cikin oke in ka haske ta ba ta gani ko?
Ƙarancin gani.
To. Wa ya harumu alal muhrimi masu tibi ya alaƙu bil jasad, an hana ka ka sa turaren da zai ɗale ma a jiki. Zai ɗale ma a jiki, to bai halatta ba. Wa dahanun ra'asi, ko ka shafa wa kanka man gashi. Wa taqlimu zufri, kuma ba za ka yanke farce ba.
Kaji, ba za ka yanke farce ba, ba za ka aske gashin kanka ba, ba za ka kashe, amma duk abin da zai iya cutarwa za ka iya kashe shi, kamar kunama ko maciji ko angulu ko hankaka, shi ma duk za ka iya kashe shi. Shi ma hankaka ai mugu ne ko? Shi me yake ci?
Da yake ba nan yake wani ma abin da yake ci ba.
Kawai wannan ya to wannan ka kama kama.
Ai kusan duk abin da shaho yake ci, shi ma yake ci.
Eh, kuma shi hankaka in har ya ga gawa ɗan uwansa a hannunka, to ya ɗau fansa.
Shi kuma.
Eh, in dai ya ga ɗan uwansa a mace a hannunka, To ya ɗau fansa shi kuma.
Ya a hannu. Ka ji matsalarsa.
Dan inda suke kiwon hankaka da na gani a talabijin, idan aka ce hankaka ya mutu, to shi mai aikin gidan sai dai isa irin wannan safan nan taka. In ya sa, sai ya je ɗauko gawar ayar. In ya yar kuma ya cire. In ba haka ba, in dai ya daka, to kuma ya abin da Allah ya yi. Ko da yaushe in dai ganka ya gane.
Lalle mugu ne.
Shi ba za a, ai shi ba ka ganin a farkon duniya? A farkon duniya fa, kafin tun duniya tana yarinya ko? Bata balaga ba.
Yanzu kan ta tsufa. Ta kuma tsufa.
A, ba ta tsufa ai malam, sai dai mutanen cikin ta su tsufa. To ba ka ganin lokacin da Habila ya kashe ɗan uwansa Ƙabila? Ai Ƙabila ya kashe ɗan uwansa Habila. Ba rasa yadda zai iya binne ɗan uwansa ya ba. Sai da hankaka ne suke faɗa da ɗan uwansa. Da suke faɗa da ɗan uwansa hankakan he ɗaya he kashe ɗaya. Yake ganin ba zai bar gawa ba, duk da ya kashe shin, sai ke ganin ba zai bar gawa ɗan uwansa wani bai taɓa mar ba. Na haka ya tona rami ya binne gawa ɗan uwansa. Kaga yana son ɗan uwansa kenan. To kaga tunda aka ce hankaka ya kashe ɗan uwansa bai tafiya ba, duk dabbobin nan waye zai kashe ɗan uwansa kuma ya binne shi?
Tsaya binne zai wahala.
To kaga shi kansa hankaka ne ma ya koya wa ɗan adam yadda ake binne gawa. Ko?
Za a yi rikici da shi in ya
Ka gani? Saboda shi ba zai bari ka taɓa mara gawa ɗan uwansa ba. Na haka shi ya koya wa ɗan adam ya tona rami ya binne gawa. Saboda Ƙabila da hankaka ya zo suka yi faɗa da ɗan uwansa ya kashe. Saboda haka ya tona rami, Ƙabila yana gani ya tona rami, hankakan ya tona, ya tona, ya tona, ya ɗauko gawar ya jefa a ramin, sannan ya sa ya binne. Sannan ya ce, shi kuma Ƙabila ya ce, kai, amma kai tona, na kasa fahimtar haka. Sai wani ɗan tsuntsuwa ne, ɗan tsuntsuwa ya zo ya goya mu. To kaga tun daga sannan aka gane cewa ɗan adam ya fahimci cewa ya tona rami ya binne ga ɗan uwansa. To. Wata kalimu zufuri da yanke farce. Wa ibanatu sha'ari wal jima'u wal muqaddimatu, da kuma kawar da gashin kanka ta hanyar askewa ko abin da ya kama da haka, ko kwaskwas ko wani abu, to bai halatta ba. Wal jima'u wal muqaddimatuhu, da kuma jima'i da kuma gabatarwar jima'i, ma'ana wasa kenan da iyali a lokacin da kake aikin haji.
Ina takaita.
Ya tsaya nan ko? To mu tsaya nan. To abin da muka faɗa daidai. Akwai mai tambaya? Ba tambaya kenan. To Allah ya rufa mana asiri. Wannan sanyi Allah ya fitar da mu lafiya. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya kare mu da karewarsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله